To ita ɗariƙar Tijjaniya, kamar da an kashe ɗariƙa, ka san ana ce ɗariƙa da Hausa hanya. Hanya ko? To kaga hanya yanzu shi musulunci gaba ɗaya kamar gari na. Kaga yanzu shi kowane gari, shin garin nan yanzu in ka shigo garin ga kana son ka ta gidan sarkin musulmi, ba dole ka bi hanya ba. In ka ce baka bin hanya, kaga ai zuwa gidan sarki sai ya mawaya. Kana ai tashi sai ka ga gina ta tare ma hanya, ko ka ta gida ya tare ma hanya, ko abubuwa dai daban-daban. To ashe ko da mutum na cikin musulunci, to in ana son ya kai ga abin da aka so a samu cikin addinin musuluncin, to in dai yana son ya samu sauƙin kaiwa gare shi, dole sai ya bi hanya. In bai bi hanya ba, kullum za a yi ta bankawara, za a yi ta fama, kila ma yana iya yiwuwa ma a rasa ma samun abin da aka bi saboda ba a bi hanya ba. To shi yasa kaga Allah ya kawo mana ɗariƙu na waliyai daban-daban wanda yake su a hanyoyi na samun kusanci da Allah, hanyoyi na samun saduwa da Allah cikin sauƙi ga kowane mutum. Don kaga yanzu misali, yanzu daga nan zuwa garin ku, daga nan zuwa Magaci yanzu misali mun kai kwatanta, minti nawa za a yi? Kaga ai iyaka minti 30 ko? To saboda me? Saboda akwai hanya ko? Yanzu a kaddara ce yanzu ku ce a mu yanzu ba mu bi hanyar nan, to mun ka tashi yanzu mu tayi masara daji mu bi, tunda ai kuna isar daji ku ta taya, to yaushe za ku kaiwa? Haka ya gama saran hanyar nan, ai hakila ai shekaru za a yanzu a gama daga nan zuwa Magaci an ka ce ku sara ku hidda hanyar mota inda mota za ta bi da kanta, kaga ai babu lokaci. To kamar hakan nan, to haka addinin musulunci yake. Addinin musulunci abin da aka so ciki ne shine a kai mutane a sada su da Allah cikin addinin musulunci, su gane Allah. To shi kuma gane Allah nan abu na mai wahala ƙwarai da gaske in ba samun kai wanda ya aza ka bisa ga hanyar da za ta sada ka da shi ba cikin sauƙi. To shi a ɗariƙun waliyai, shi ɗariƙun waliyai shi a aikin su za su sada ka da ka hau ɗariƙa wani waliyi, to kamar hanya ta riga an share kawai, kai da abin da an ka baka aikin nan an ka baka ka riƙa shi kawai. To cikin sauƙin aikin nan kuma cikin sauƙi sai ka kai inda za ka kai ba ka ma sani ba. To shi yasa ashe riƙa ɗariƙa ga kowane mutum, kowane musulmi wajibi ne, amma gaba ɗaya, amma ga zahiri ba a cewa dole a gani. Saboda haka amma in dai kan kana son ka samu kaiwa ga muradi, to lalle wajibi ne gare ka. To saboda haka kaga an kai ɗariƙu daban-daban masu ɗimbin yawa. To amma kamar yadda an kai annabawa daban-daban sun ka zo da addinai daban-daban, kuma duk abin da an muradin su shine su kai ka ga Allah ko? Amma wanda an na ƙarshe duk gaba ɗaya shi an na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama duk ya fi kowane sauƙi, ya fi kowane falala, kuma duk ya fi kowane daraja. Kaga ɗariƙu suke na waliyai daban-daban da yawa, amma duk gabaki ɗai wanda an na ƙarshe shi a Shehu Tijjani, kuma ɗariƙar da aka ƙarshe ta Shehu Tijjani, shi yasa ta fi kowace ɗariƙa falala, ta fi kowace ɗariƙa sirri, kuma ta fi kowace ɗariƙa sauƙi. To shi yasa kaga mu duk zaɓin da Allah ya mana suna da yawa, bancin zaɓin musulunci, sannan kuma ga zaɓin ɗariƙa. To duk sai mu gode ma Allah. Saboda haka kun ga yanzu aikin da za a baku cikin ɗariƙa ga wanda za ku riƙawa don ku kai ga ku samu kaiwa ga wannan muradin, to mai sauƙi ne. Saboda abubuwan da za a yi shine za ku rinƙa yin lazumi na safe bayan sallar asuba, sannan ku rinƙa yin lazumin maraice bayan sallar la'asar. Wayan ga ayyuka su a ayyukan da sun ka keɓance ku ku ɗaya ba tare da kowa ba. Don abubuwan da a cikin tsakaninku da Allah, shin na zunubi na, na sabon da kuka yi ma Allah na, sannan na wanke zuciyarku na da haskaka ta don ta samu a samu ta ɗan samu connection zuwa ga halar Allah. To shi wannan aikin lazumi kenan. Wannan tsakanin ku na kawai da Allah, babu wanda ya san abin da tsakanin bawa da Allah sai shi ko. To aikin lazumi yana gyara tsakanin bawa da Allah ne, saboda shi ɗaya ka abu ne ko. Shi yasa kuma shi aikin lazumin su duk ɗariƙun ba ma ga ta Tijjaniya ba, duk ɗariƙun gaba ɗaya duk dukansu duk kowace ɗariƙa da gani duk abin da aka cikinta akwai shi cikin Qur'ani ko hadisi. Babu wata ɗariƙa da za a ta wani wali wanda ya ƙirƙiro ta kawai haka ɗaya babu dalili ya fara ta. To bancin tana da za a sami duk abin da kowace ɗariƙa ta kunsa akwai shi cikin Qur'ani ko hadisi, sannan kuma za ka ga duk waliyan nan da ɗariƙun nan suna da izini daga manzon Allah wanda ba shi yasa ita ɗariƙa izini biyu gare ta, akwai izini ami, akwai izini khasi. Kaga izini ami shi a wanda ai istighfari akai, Allah ya ce ai istighfari, kaga kowa na da dama yake. Salati akai ko Allah ya ce ai shi, kowa na da dama ya salati. Halala ita ma Allah ya ce ai, kowa na da dama yayi. To shi a ami saboda haka yanzu kaga ashe ko baka shi ɗariƙa ba, ai da dama sai ka tai kai kuma shikenan sai ka samu gwargwadon falallarka. To amma akwai khasi, shi an wanda su waliyan nan da adda ɗariƙan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su izini khasi, ya ba su adadin da za su yi, ya ba su tsara musu Ɗariƙan tasu za ta kasancewa. To su kuma sun ka ba mutane. To shi a izini khasi. Kaga wanga in kai yi shi kai yanzu kana da falala daban bisa ga wanda ɗaya kama ya abutai, tunda ai Allah ya ce a cikin Qur'ani ko hadisi sai yana yi. Kaga shi bai da wani takamaiman izini na musamman wanda ya samu. To shi ko wanda ya samu wanga izini na musamman, to kaga ai ko da a ce misali wajen wani taro na za ana babba, ana ba mutane abin ga katin shiga taro ko, saboda me? Duk wanda ya zo da shi an san cewa shi wanga da izini ya taho. To kamar hakan nan ai ma ga waliyai ɗariƙar da suka yi da izini suka yanta, saboda sun samu izini daga manzo Allah daban, ba wai na kowa da kowa general ba. To shi yasa shiga ɗariƙa ta yake da muhimmanci. Wanda ya shiga ɗariƙa in ya istighfari guda ya yi wanda zai istighfari dubu wanda ba ɗan ɗariƙa ba, saboda shi nashi izini gare daga manzo Allah. Wanda in ya salati guda ya yi wanda bai shiga ɗariƙa ba falala, in ya halla ta yi wanda bai shiga ɗariƙa falala. To saboda yana da izini hasibancin izini ami da gare shi. To shi yasa take da muhimmanci sai a riƙe ta. To saboda haka yanzu kun ga ku sai mu ce alhamdulillah, tunda Allah ya zaɓe ku kuma ya samu ku ya tusa muku kuna son ku shiga ɗariƙan nan kuma ku riƙa ta kuma ku yi ta. Babban abin da aka so na farko kafin ma a haɗa maka shakka shine a sani cewa in za a shiga ɗariƙan nan saboda Allah kawai aka shiga, ba a shiga don wata niyya. Kaga ba ka shiga ɗariƙa da niyyar cewa ai ka ji an ce lalle duk wanda ya shiga ɗariƙa Tijjaniya ai wallahi Allah na bashi kuɗi, yana samun fatahi. To kaga wani daga nan saboda ana cewa, kaga ana cewa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ko Allah ya ce yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kaga wasu daga nan sai su ce to ai ko lallai duk wanda ya shiga dariƙa, kaga Allah ya ce wa yumdidukum bi amwalin, wanda ya riƙe istighfari yana yi Allah zai bashi dukiya, to wa banina kuma da iyali ko da zuri'a ko, sannan wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sai ka ce a to ai ko lallai mutum ya riƙa dariƙa gashi ko wallahi kuɗi aka yi, bari mutum ya shiga. To ba haka na aka suka yi ba. Ita falala ai Allah ya ba da ita ai sai a gode, amma ba a cewa saboda ita ba saboda Allah ba an ka shiga ɗariƙa. A kai dai ka shiga saboda Allah, kuma har Allah ya baka ba kai dai saboda Allah kai. Amma ko Allah ya baka ban wai dukiya banan duniya, to ita kan lahira tabbas na alherin da zaka iska lahira bai da iyaka. Kaga ashe saboda haka saboda Allah kawai aka yi. Ko kuma ka ce ai an ce duk wanda yanzu a ɗariƙa duk irin bala'o'in da aka hawa da su cikin zamanin ga ai Allah na kare shi. Sai ka ce to saboda haka kai dai wallahi saboda kana ka tsorata kana ganin in baka shiga ɗariƙan nan balle kana halaka ba ka shiga, kaga ba don Allah ka shiga ba. To saboda haka duk da irin wayannan ana son mutum ya tsarkake zuciya ta ya shiga da niyyar zai shiga saboda Allah, ba zai yi duk abin da zai ciki saboda Allah ba don komi ba. To saboda haka kuma ai Allah ya cancanta a yi mai saboda shi ko, to sai ai haka. To sannan kayan a fara sai an baku sharuɗa. Sharuɗin nan za mu haɗa muku su yanzu, in kun yarda da su shikenan sai a baku ɗariƙa. Sharaɗi na farko shine za ku yi alƙawari daga yanzu in kun ka shi ɗariƙar da za a baku, in kun ka fara ba za ku bari ba har iyakar rayuwarku. Shi a sharaɗi na farko, in mutum ya fara bai bari har iyakar rayuwa ta yi, inda yana da iko ko. To shi annabi kuma yarda da shi. Saboda duk aiki na ƙwarai wanda Allah ka so, babu aiki da Allah ya so kamar aikin da za a dawo ma ana yi. Saboda aikin da za ka dawo ma kana yi to shi ya fi tasiri. Yanzu ko karatu kaka yi to in dai baka dawo ma kana yi ne ba, ai kaga baka samun fa'ida ta. To ko bai da kuɗi kaka yi amma baka dawo ma kana yi ba, kaga duk baka samu. To haka nan shi ma aikin Allah, Allah ya ce, manzo Allah ya ce habbul amali ila Allah adawamu hawa in kallabu. Abin da mai soyuwa ayyuka ga Allah sai abin da za a dawo ma ana yi ko da ɗan kaɗan nan. Ga kuma ɗariƙa tana cikin ayyuka ɗan kaɗan wayanda adda falala. Saboda haka shi yasa ba a bari an fara. Sai na biyu, ba a haɗa ta da wasu ɗariƙa. In mutum ya shiga ɗariƙa Tijjaniya bai sake cewa to ai ni ƙoƙari gara. Kaga dai yanzu ɗariƙa ga na ga an ce daga ai lazumin sahi shikenan ba a sake komai sai maraice. Sannan sai wazifa. Ce ni ƙoƙari na ya haka nan gaskiya sai na ƙara. Ce aban ina na Ƙadiriya suke a kawo min ƙara ina na saboda kana ganin wai ƙoƙari to ba a haka nan. Saboda kai nan kana ganin kamar kai ƙoƙari to ba ƙoƙari na kai ba. Banna kai. Saboda sirri aka magana. Su wa'annan yan kaɗan nan da kaga za ka yi ɗin nan to sun yi komai sirri ba. Sun yi ka tashi kai ta istighfari dubu kullun. To wanga da ya ashi ɗari ƙaye ɗari ya hika saboda shi nashi izini gare su. Kuma wanda adda izini shi adda sirri. Ko kuma ba ka ganin ma ai ko cikin Qur'ani Allah ya faɗi. Ba Allah ya ce wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufyatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asal. Allah ya ce wala takun min al-ghafilin. Allah ya ce ka ambaci Ubangijinka Cikin ranka, cikin zuciyarka, ba ga hili ba, kuma kana mai kaskantar da kanka, kuma kana mai cike da tsoron Allah. Sannan Allah ya ce bil guduwi wal asal, ka rinka yin haka nan da sahi, ka rinka yin haka nan da maraice. To ba haka aka lazimi ba. In zaka lazimi da sahi, kaga dai baka yi bayyane, kai dai zaka yi abinka kai dai, sannan kuma cikin zuciya zaka yi abinka, sannan kuma ana son ka yi shi tawadi'un nan da tsoron Allah cikin zuciyarka in zaka yi shi, ya kaida ko da. To sannan kuma Allah ya ce ka yi da sahi kuma ka yi da maraice. To duk dariƙa ba shine aka faɗa ba, ka yi lazimin sahi, ka yi lazimin maraice. To ka gani yanzu wanda bai yashi dariƙa ba, kana gani yana iya tsara haka nan? Ai yana da waya ko? Ka gani, saboda haka ashe wanga aiki da aka yi, ashe bisa ga umarnin Allah aka yi, ba wai umarnin Shehu Tijjani ba, umarnin Allah na. Illa dai ka san su shi Qur'ani kamar gona ta gaba ɗaya. Yanzu misali, ko a ce kamar daji na za a ce, yanzu cikin daji akwai itace daban-daban ko, kuma ana magunguna da su. To yanzu shi wanda bai san sirrin magungunan nan ba, wanda bai san sirrin magungunan nan ba, shi ba zai zo ya ga itace daban-daban ba. To amma shi ya san aikin su. Amma wanda adda sirrin ha, shi yana zuwa cikin dajin nan sai ya ce a dubu wanga maganin kaza, a dubu wancan maganin kaza ke a zo. To ko turawa yanzu da maganin zamani duk haka nan suka sai su haɗa abubuwa ɗan kaɗan kaɗan, sai ga an baka ƙwaya ya cito, sai a ci wagga in ka sha ta komi ciwon cikin ka ana sha an bari ka warke, ko ciwon kai ka warke. To ashe ba wani sirri na Allah ya ba su ba, sai su dubo ɗan abu da cito sai su baka shi kuma sai ma magani. To ashe aikin waliyai su ma cikin Qur'ani gaba ɗaya da yawa ne da girma ne da hadisai, sai su zaɓo inda sirrin yake sai su ba mutane sai su riƙe wannan ɗan kaɗan da kana ganin kamar ɗan cito na, to shi adda sirri, kana riƙa shi nan ka warke. Shi yasa ba a wasa, dole a riƙa waliyai, in ba a riƙa su ba daji za a haɗa. To kaga yanzu saboda haka shi yasa an ka ce in ka an shi ɗariƙa Tijjaniya ba ka haɗa ta da wata, saboda shi Tijjani shi a shugaban waliyai, ɗariƙa ta yata abba duk gaba ɗaya, sauran ɗariƙu gaba ɗaya suna ƙarƙashin ta. Sannan kuma yanzu bancin suna ƙarƙashin ta, ta shahe su gaba ɗaya gaba ɗaya. Yanzu duk sauran ɗariƙu ana yin suna don a samu lada, ita ko ɗariƙa Tijjaniya ana yin ta don a san Allah. Kaga akwai bambanci. To shi a bambancin sirrin nasu ai, saboda Allah ko da ma ai Allah aka nema, shi ainihin abin da aka buƙata a samu, ba wai lada ba. Saboda haka shi yasa yan kana ɗariƙa Tijjaniya yanzu baka buƙatar kai ko wace ɗariƙa ta ishe ka. In ma kace zaka yi wata, to ka bar Tijjaniya kenan. To sannan na uku, ba a ziyarar waliyai, ko wani waliyi wanda ba na ɗariƙa Tijjaniya ba, ba a zuwa ziyara tai da niyyar biɗa albarka gare shi ko biɗan madadi gare shi, ba a haka. In ka tafi wajen wani waliyi wanda ba ɗan ɗariƙa ba da niyyar biɗan wani madadi ko biɗan albarka gare shi, to shikenan kai Shehu Tijjani daga nan ya bakka, kuma wancan waliyi da katin da ke bai an saka, saboda kayan mutunci ko tunda an haɗa ma sharadi kuma ka kare shi. Saboda haka su ko waliyan nan ba wai don ba a yarda da su ba, ko kuma a ce wai ba don ba a son su ba, a'a, duk gaba ɗaya kowane waliyi muna so, kuma duk gaba ɗaya mun yarda da kowane waliyi kwata kwata. Amma wanga sharadi na, kamar yadda muka ba da misali, kaga yanzu abin da zai sa fahimci cewa wannan gaba illa ce ba, don kaga suna iya ma wanga bayanin mummuna fahimta sai a ɗauke shi kamar abin da kamar illa yanzu. Amma shin duk kowane musulmi akwai annabin da bai yarda da shi ba? Dole ka yarda da kowane annabi ko? To amma duk annabawan nan akwai wanda haka yin addini ne. Yanzu in kace yahudanci za ka yi, addinin yahudu za ka yi, akwai musuluncin ka? Ko kace addinin nasara, kace kiristanci za ka yi, akwai musuluncin ka? To duk ba annabawa sun ka zo da su ba. Kaga amma saboda mi kai da adda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baka sake shiga addinin kowa, saboda nashi shi adda sirrin ya riga ya ruhe ya shafe wayancan. To kaga amma rashin yin nasu ba shi ka nuhin wai baka son su ba, ka yadda da su kuma kana son su. To haka nan rashin shiga ɗariƙa wasu waliyai, rashin ziyarar wasu waliyai da niyyar biɗa wani madadi gare su wanda zai sadaka da Allah, to ba shi ka nuna cewa baka son su ba ko baka yarda da su ba. A duk an yarda da su kuma duk ana son su, amma saboda wanga sirrin gaba ɗaya ya dawo cikin ɗariƙa Shehu Tijjani, shi yasa ba a zuwa biɗa ta wajen kowa sai gare shi. To shi an na uku kenan ko. Amma ban da sahabbai da annaba, su ziyara ba a hana ziyarar sahabbai ba ko kuma annaba. In ka tafi inda kaburburan suke, su kana ziyara su kuma ka bi albarkar su, saboda su kuma gaba ɗaya mukamin su gaba ɗaya ko matakin su gaba ɗaya daban yake da na waliyai ko ba cikin tsarin waliyai suke ba gaba ɗaya. To sai na ƙarshe, ba a shan taba. Ba ku shan taba? Eh mallam da yayi mutum sai alƙawarin cewa bai shan taba, kuma in yana sha sai ya bari, sannan sai ya bashi ɗari Tijjaniya. Tunda ba ku sha, kun ga alhamdulillah, ba sha ɗaya ba, har da nomawa ba a yi, har da sai suwa ba a yi, inda aka sai inda aka in kila kana sana'a na duk ba a yi.